Mustapha Madaki da Nura Hamza an gurfanar da su ne a gaban wata kotun shari'ar Musulunci da ke zamanta a unguwar Ɗanbare ta ƙaramar hukumar Kumbotso a jihar Kano bisa laifin haɗa baki da kuma tada hargitsi. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa waɗanda aka yankewa hukuncin sun yi amfani da guduma ne wajen ɓalle ƙofar masallacin a unguwar Dabai sakamakon takaddamar da suke yi akan wata makara da aka bayar da tallafinta ga wannan masallaci. Alƙalin kotun Kadi Munzali Idris Gwadabe ya yankewa mutanen biyu hukuncin ɗaurin shekara 1 a gidan yari bayan samun su da laifin kawo tarnaƙi ga zaman lafiyar yankin. Kotun ta kuma umarce su da su biya kuɗin gyaran ƙofar masallacin da suka lalata tare da sanya hannu kan yarjejeniyar zaman lafiya. Mai shigar da ƙara ya ce akwai wani mai suna Ahmad Usman da ake zargi da hannu a rikicin, sai kuma wasu da suka tsere kuma har yanzu ake neman su. Duka ana zargin su da laifin haɗa baki da kuma tayar da zaune tsaye. Sai dai Ahmad Usman ya musanta aikata laifin. Lauyan mai gabatar da ƙara ya buƙaci kotun da ta sanya wata ranar domin ba shi damar gabatar da shaidu. Alƙali Kadi Gwadabe ya amince da wannan buƙatar kuma ya ɗage zaman shari'ar zuwa ranar 18 ga watan Afrilun 2025. DW Hausa, Ukashatu Ibrahim Wakili.
DW Hausa, Hausa, Hausa.